Shi shaɗan, kamar inda ya tabbata cikin hadisi, da ana kira sallah ai kuka yake, zaka ga yana ihu. Ina fata an fahimta. Ai duk mutumin da yake nan gurin, ban sani ba, in dai ka jima kana sallah nan masallacin, da ana kiran sallah ko wasu karnuka a nan gurin, ihu zaka ji suna yi. Ina fata an fahimta, zaka ji suna ihu sosai. To kuma sai an daina kiran sallah. Allahumma ban face da ku wani abu akan, amma dai muna faɗin abin da muka ji ne a yana, muka gani a yana, muka ji kuma menene sam'an, wato mun ji abin ta hanyar kunnuwa mu, mun ji kuma mun gani da idanunmu. Ina fato manzon Allah sama yake cewa idan aka kira sallah, adbar shaytan, shaytan wato gudu yake, wala ku dura, yana ta ihu, yana ƙaraji. Shi shaytan din yana ta ihu, haka zai rinka gudu shi shaytan din. Yace hatta la yasma'u nida, sai an kai har inda ya je inda baya jin wannan kiran sallah, kafin ya ji mai sauƙi. Saboda shi kiran sallah tana yi wa shaiɗan mai illa. Kamar inda shi Imam Malik, lokacin da aka samu wata illa, yake ba da labari, Zaid ibn Aslam ya ba da fatawa, aljanu ne suka dinka shafan mutane da yawa. Sai Zaid ibn Aslam sai ya ba da wato fatawar a dinka yawan kiran sallah. Sai aka dinka kiran sallah sosai a garin haka har sai wannan abubuwan ya tafi. Sai Maliku ke cewa a ajabani zalika an Zaidin, ya ce lalle wannan abin da ya faru, lalle ni gaskiya ɗabi'an nan ta Zaidu ta ba da sha'awa, wannan fatawar da Zaidu ya bayar a rinka kiran sallah, domin shi shaɗan baya son kiran sallah. An gane? To aka kira sallah, shaɗan yana tafiya. To haka kuma idan aka gama kiran sallah kuma shi baya miƙa wuya, sai ya dawo. Sai kuma an fara wato ainihin taswibi, an fara tare iqama, shi ma sai ya ƙara fita mai a guje. In an gama tada iqama sai ya dawo ya ƙara shiga cikin mutane. To yana samun dama ne idan aka samu yanayi na me na an samu sahu bai haɗu ba. To shi yasa wani lokacin baka bari a zo a ce wani mutum ya ƙi yadda a haɗa sahu. Shi sahu haɗa shi ake yi. An gane me? Dan daga lokacin da mutum ɗaya bai yadda ya shiga cikin sahu ɗin ba, to ana samun matsala.